Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 12. A ɗan ruɗe Wasime ta gyaɗa kanta jan an kira sunanta. Cike da sakin fuska Anisa ta juya ta kalli Saif, sannan ta ce, "Wow, gaskiya bro tana da kyau. Melanin goddess? Gaskiya yau na yarda da kai akwai baƙaƙe kyawawa a duniya. Come on, see this girl. Ah, she's damn beauty." Dariya sosai sai biye cikin jin daɗin abin da Anisa take faɗa. Sai ta riƙe hannun Wasime tana ɗan wasa da shi, sauran yaran duka kuma suka tsaya suna ta satar kallanta. Wanda duk ƙanan Zibebi ne da ta kwaso su don su zo su masu wataya kuma a ba su kyaututtuka da kuɗaɗe. Dukkaninsu ba za su wuce sa'o'in Wasiman ba, maza biyu ne da 'yan mata su uku, sai 'yar ƙarama cikinsu wadda bata fi shekara 5 ba. Ganin haka yasa Zibebi ta ja wani dogon tsaki tana hararar Wasima ta gefen idanta. Kallon Anisa ta yi, "Oh, wai ke ma kin santa ne? Wace ce ne? Da Allah kuwa yar min da kai, ban gane ta ba." Riƙo hannunta sai biye yana murmushi. "Baby, wato ke dai kin rantsa sai kin gama sanin duka dangina. To ba dai shine zai sa na kai bai ko gidanku ba." Cikin sigar wasa ya mata maganar, amma sai maganar ya mata zafi. Ta fauce hannunta tana hararsa kamar za ta haɗiye shi don haushi. Shi kuma ya riƙo hannun Wasima ya jawo ta kusa da su. "Kinga, ‘'yar lele na ce kuma ƙanwata, tunda ƙanwace guda a gurin babban amini na Tahir." Wani raurau da idanu zai ta kamar bata ji abin da ya ce mata sosai ba. Sai ta ji kamar ya kira sunan Tahir ɗin ne da ya gama wulaƙanta ta a rana. Gyara tsayuwarta ta yi da kyau tana ƙara zubo masa harara. "Babe, waye kuma Tahir? Wani Tahir kake nufi? Ba dai Tahir ɗin da na sani ba ko? Dan Allah kaka gaya min har yanzu kana kula yaron nan." Ba tare da ya wani kula da yanayinta ba ya ce, "Ƙwarai kuwa, shi ne mana. Taj ɗin dai da kika sani ne. Ai ba sai na kula shi ba kafin ne ƙawance da ƙanwarsa." Wani dogon tsaki ta ja bata ƙara ce mishi komai ba, ta kau da kanta gefe. Zuciyarta ko sai harzuƙa take ƙara yi. A zatanta sai ba zai ƙara mu'amala da Tahir ba ko don wulaƙancin da ya mata. Amma da alama har ma sun shirya da abokin nasa duk irin wulaƙancin da ya mata a ranar. Daɗa bin wasu matai da wani irin matsiyacin kallo tana faɗin, "Wannan ƙanwar Tahir ce? To ita ya na ganta baƙa?" Ke! Ta daka wa Wasima tsawa har sai da ta tsorata ta ƙanƙame Anisa a bazata. Cikin sauri Anisa ta riƙo ta tana faɗin, "Adda Zainab, me ya haka?" Bata ko kula ta ba ta ci gaba da zaro Wasima idanu. "Wai ke ƙanwar Taj ce?" Wasima ta yi tsuru-tsuru da idanu bata ko iya motsi bare amsawa. Take ruwa ya cika mata ƙwayar idanunta, irin sai rage ta fashe da kuka mai tsanani. Yayin da zike kisma a zuciyarta cewar faɗuwa ta zo daidai da zama. Ai yau kam sai ta rama marin da Tahir ya mata akan wannan yarinyar. Idan ya so in ta koma gida ta gaya masa ta rama marinta. Ganin haka sai biyar riƙo ta yana ɗan tura ta nesa kaɗan kamar ya fahimci abin da ke zuciyarta. Sannan ya damƙa Wasiman a hannun Anisa. Kana da kan zai yana faɗin, "Zai bana son haka. Na kawo ta ne nan don ta yi wasa da yara, ba wai don ki tsorata ta ba." Cikin sigar barazana ta wani haɗe ranta ta ce, "To sai me? Shine ba za ka sanar da ni za ka kawo ta ba? Wato da ƙannena kenan za ta yi wasan ko? Haba, shi yasa da na ce maka zan zo da yara ba kai wani musu ba ka ce su zo. Ashe wata tarkacen ka je ka kwaso. Munafikin Allah kawai." Shashantar da magana ta yi yana faɗin, "Please mu je ciki kawai, mu bar su a nan su yi wasan su." Haka ya jawo ta da ɗan ƙarfi suka bar wajen amma ba don taso ba. Ita ko wasu hawayen da take ƙoƙarin dannewa ne ya ziraro mata akan kuncinta. Ganin Saif ɗin ya ƙara gaba da budurwarsa ya bar ta a wajen. Anisa ta matso kusa da ita tana faɗin, "Kai kyakkyawa, me yasa zaki kuka?" Ta tambaya cikin nuna damuwarta sosai akan yanayinta. Ita dai Wasima ta yi shiru da alama ta tsorata ne sosai. Murya na rawa ta ce, "Ina yaya Saif zai je dan Allah, ki kai ni wajen shi." Dafa kafaɗinta Anisa ta yi cikin sigar lallami tana faɗin, "Ki yi haƙuri, yanzu nan zai dawo. Waya, yara, ku zo mu yi wasa ko mu je waje. Waye zai wasan who is in the garden? Wasima, are you in?" Wasima ta langabar da wuya cikin wani yanayi mai ban dariya, ta kuma shagube muryarta da ke fitowa ƙasa-ƙasa. Sannan ta ce, "Anti, ni fa ban gane me kike cewa ba, ni ki min magana da Hausa, ba na jin Turanci sosai." Ai ko yaran wajen gaba ɗaya suka sa dariya suna faɗin, "Kai, wai ba ta jin Turanci. Haba, shi yasa ashe ta yi shiru. Na ma zata tana ji kaɗan kaɗan ne." Suka ƙara kwashewa da dariya. Ganin ta sauke kanta ƙasa cikin jin kunya abin da suke faɗa ya sa Anisa ta tsagaita dariyarta game da umartar yaran su ma su shiru. Dan gaba ɗaya a fuskarta sun gane bata ji daɗin dariyar da suka yi mata ba. Anisa ta riƙo hannayenta. "To ki yi haƙuri, ban sani ba ne, kin ji?" Sai kawai ta soma kuka a hankali.
A take yaran suka mammatso cikin jin tausayinta. Gashi dama addar su Zi ta ce kar su sake su yi wani abu da zai hana su zuwa nan ɗin yin shagali. Babban cikinsu ya ce, "Ki yi haƙuri, kar ki damu, wasa muke miki." Sai kuma ya ji hannunta yana faɗin, "Zo mu je mu yi wasanmu, ai za mu yi wasanmu da Hausa." Abinka da yaro, take sai ta ji har ta haƙura. Nan suka ja ta zuwa wani katafaren gadin inda aka ƙawata shi da kayayyakin wasan yara. Kuma an yi shi ne kawai don wasan sallah. Lilo, motar zagaye, da swings, da tayan zamel, kai babu abin da bata gani a wajen ba. Da na mutuniyar taku ta watsake ta biyo Crazy Kids ɗin nan, suka soma wasanni suna ihu suna tsalle-tsalle, Anisa ko na tsaye a kansa tana lura da su. Babu laifi ta ji daɗin wasan sosai, duk da renin wayansu na 'ya'yan masu kuɗi, amma Wasima ta ji daɗi, zuciyarta kuma ta wataya. Bayan kamar awa 2 lokacin an gaji da suka zazzauna akan grass carpet, Anisa ta sa masu aikin wajen suka shiga rarraba musu biskit da alawa da naman kaza. Kowa na ci abinsa hankali kwance, banda Wasima da ta soma damun zuciyarta da tunanin rashin ganin Saif a wajen. Sai kunkuni take a cikin zuciyarta. Yoshi wannan haka ake yi? Ya wani ajeni ya tafi abinsa da waccan mayyar mata? Ko ina ta kai shi ma oho. Anti, anti, ta miƙe tsaye tana ƙwalla Anisa kira. Anisa ta ƙaraso wajenta da sauri. Wasima, ya aka yi? Wuya ta langabar tana faɗa, "Anti, fitsari nake ji." Anisa ta ce, "To okay, ina zuwa." Suzan, Suzan, ita ma ta kira mai aikin su. Cikin sauri sai ga ta iso tana faɗin, "Yes ma." Da Allah kai ta tafi fitsari. Okay, ta amsa mata. Ita kuma Anisa ta dubi Wasima ta ce, "Je ki, wannan matar za ta kai ki fitsarin." Kanta kawai ta gyaɗa, sannan mata ta jawo ta suka yi cikin gida. Wani haɗaɗɗen toilet mai ƙofofin gilas ta tura ta a ciki. "Ki yi fitsarin, ina zuwa, zan je kicin duba abinci na kar ya ƙone." To, Wasima ta amsa, sannan ta shiga ta yi fitsarin ta hankali kwance. Sai dai ƙauyanci gaba ɗaya hana ta barin wajen. Sai kalle-kalle take a ranta ko tana shan mamaki. Sama da minti 10 tana jira amma Suzan bata dawo ba. Hakan ya sa ta fito da tunanin za ta iya gane hanyar koma inda suka fito. Tafiya take a hankali, ƙirjinta na bugawa saboda wani irin shiru da wajen ya ɗauka. Dogon kwarido ne mai ɗauke da ɗakuna a jajjere. Dadda za ta yi kwada wani lungu kunnen ta ya jiyo mata motsi. Tsoro ya kama ta, ta ɗan ja baya tana mai zazzare idanuwanta. So take ta ga wani ya bullo amma shiru. Gashi sautin motsin sai ƙara ƙaruwa yake. Tana ta jin kusur-kusur kamar ana dambe, ita dai bata gane komai ba, har da kunnuwanta suka tsinkayo mata nishin mutum. Sai kuma ta ji kamar a cikin ɗakin da ke gabanta ne. Haka ta tsaya cak tana saurare. Ta fi minti 5 a wajen ba tare da ta san abin da za ta yi ba. Can kuma wata zuciya ta tunzura ta akan ta shiga ta ga me ke faruwa. Jikinta na rawa, ƙirjinta na lugude kamar wanda zai ɓallo waje. Ta taka a hankali cikin sanda da tsoro har ta iso bakin ƙofar ɗakin ta tsaya. Daga can ciki kuwa Saib ne da budurwarsa Zi a katafaren gadonsa suna makale da junansu cikin yanayin shakuwa da gamsar da juna. Daga ita sai haihuwar uwarta haka take zaune akan ruwan cikinsa. Sai wani zuba mai shagwaba take da korafi akan zuwan Wasimi. "Babe, yanzu har ka manta da abin da ya mun shine zaka wani ɗauko ƙanwarsa ka zo min da ita nan? Gaskiya baka kyauta min ba." Shi dai sai ba damuwarsa kenan ba, kawai yana son su ƙara koma ma sha'arsu ne. Wani kallo ya mata cikin yanayin yaudara yana faɗin, "Haba baby, ni dai dan Allah mu bar maganan nan, mu sake komawa one round. Idan ya so sai mu je mu maida ta gida, tunda ba kya son zamanta a nan." "A'a gaskiya baby, ni dai na gaji." "Na san kin gaji, ai ba wani daɗewa zan ba." Ya faɗa yana jawo ta. Ta saki wani irin ƙara wanda ya ƙara jawo hankalin Wasima ta leƙo cikin ɗakin. Tsoro ne ya kama zuciyarta. Ta yi tsaye tana kallon su duk da ba fahimtar komai take ba. Sai bayan da suka soma nutsuwa ne Zai ta jiyo za ta sauka daga kanshi, sai ta ji kamar motsi a bayansu. Aiko tana juyowa suka haɗa ido da Wasimi. Kusan a rikice ta sauka daga kan nasa tana dafe goshinta yayin da ƙirjinta ke bugawa. "Oh my God, babe, kaga yarinyar nan fa ta shigo. Ga dukkan alamu ma ta gama kallon mu." A mugun hargitse sai bai miƙe daga kan gadon yana faɗin, "Me? Wace yarinya kike nufi?" Bai gama rufe bakinsa ba suka haɗa ido da Wasima da ta tsaya kamar an dasa ta. Wani irin rintsi idanunsa yana mai furta inna lillahi a ƙasan zuciyarsa. Cikin sauri ya lalabi gajeren wandonsa don ya samu ya killace al'aurarsa, wanda kafin ya gama yin hakan har Wasima ta jiyo waje da gudu tana rabzan kuka cikin yanayin ruɗani. Ita bata san kukan me take ba, amma tabbas ta san ba abu mai kyau ta ga suna aikatawa ba. A take zuciyarta ta yi mata wani irin nauyi, ta riƙa jin ina ma bata zo ba. Wani waje ta samu a can bayan wata fulawa ta ɓoye kanta tana ta kuka cikin yanayin tsoro da mummunar fargaba. Daga cikin ɗakin kuwa Zai sai masifa take mishi, tana faɗin, "Ai ga irin ta nan, kawai ka je ka ɗauko mai yarinya ta zo ta katse mana jin daɗi. Ko uban wa ya ce ma ka ɗauko ta oho, ni dai ba dai ta tona min asiri ba, sai dai kai ta tona maka."
Bai kula ta ba sai ƙoƙarin sa kayansa yake. Bayan ya gama ya ce, da Allah ki sa kayanki, zan je in nemo ta. Zai ta ja tsaki alamun bata damu ba. Ta ci gaba da faɗin, sai ka yi ai. Wai meye ne duka wani damu kanka da ita haka? Na ga dai kwanan nan ita ma za ta girma ta fara irin wannan abin. Da Allah ki shiru ki saka kayanki na ce. Ya ba ta amsa sannan ya sa kansa ya fita waje. Yana ficewa daga ɗakin Zai ta saki wata iriyar dariya, ta ja tsaki mai kauri tana faɗin, kai ka jiyo. Ina ma a ce na san tana kallon mu, da sai na lalata mata tunani. Sai na tabbatar na ɓata tarbiyyarta da mugayen abubuwa. Ba yayanta yana ɗaukar mutane 'yan iska ba? To ai gashi nan yarinya ta kalli ainihin abin da ake kira blue film. Ai kaɗan ma ya so magani. Ɗan iska kawai. Tana kammala magana ta miƙe ta wuce wata ban ɗaki, ta kunna shawa ta fara wanke jikinta. A fannin sai kuwa cikin sauri da tashin hankali ya yo waje. Wajen wasan yaron ya fara zuwa direct. Ya ɗan lalle ƙasa daga can nesa ko zai ganta, amma bai ganta a cikinsu ba. Ya koma cikin gidan a rikirkice yana ƙwalla mata kira, amma shiru bai ji ta amsa ba. Ko ina ya buɗe kuma babu ita balle dalilinta. Sosai hankalin shi ya tashi, gashi baya so Anisa ta gane balle ta ce za ta taya shi neman ta, dan ya san tsabwa sama za ta iya tona mai asiri a gabanta da sauran yara. Sai kawai ya zaro wayarsa daga aljihu ya kira chief security ɗin gidan. Yana kara a kunne ya ce, Daniel, ina son ganin ka yanzun nan dan Allah. Bai jira amsar Daniel ɗin ba ya katse wayar. Jim kaɗan sai gashi ya shigo cikin gaggawa. Oga lafiya kuwa? Tsaye miƙe yana faɗin, Daniel, kaga wata ƙaramar yarinya ta fita a gate? Daniel ya ce, a asa, babu wanda ya fita. Cike da fargaba a yanayinsa ya ce, ka tabbatar? Daniel ya ƙara faɗin, yasa, tun da ka shigo babu wanda ya fita kuma babu wanda ya shigo. Ok, ina neman wata yarinya ne, bata taɓa zuwa ba sai yau, ni ne ma na zo da ita. Kuma ga dukkan alamu ta ɓata ne a cikin gidan nan. Za ka ganta wata baƙa haka. Da Allah ka tattaro sauran securities ɗin gidan nan ku zazzaga ku duba min ita. Kuna samun ta kar ku ce mata komai, kawai ku kira ni. Daniel ya ce yassa, sannan ya fice cikin gaggawa. A take tattara sauran securities ɗin suka bazama neman Wasimi. Cikin ɗan minti kaɗan kwa sai gashi sun samo ta. Zaune take a bayan wata ƙatuwar fulaya ta takure kanta waje guda, ta cusa kanta tsakanin gwiwoyinta, tana kuka a hankali har tana jan shashsheka. Cikin 'yan mintuna ƙalilan suka sanar da shi, sai gashi ya iso wajen. Ya durƙusa a gabanta yana ce da securities ɗin su tafi abinsu, ya gode. Take da suka watse a wajen. Ɗan dakatawa yana kallonta, a hankali cikin sanyin murya ce, Beauty na. Shiru bata amsa mishi ba, dan gaba ɗaya jin kanta take a ruɗe, bata ma san me take ji a cikin zuciyarta ba yanzu. Kawai ita dai ta san tana jin tsoro, kuma a halin yanzu babu abin da take buƙata kamar ta ganta a gida. Hannunta ya kama ya wuce da ita can cikin gidan. Wani ƙaramin falo da ba kasafai kowa ke shiga ba ya kai ta, ya shiga rarrashinta da dukkanin iyawarsa. Murya kamar wanda zai yi kuka ce, Beauty, wai me ya same ki ne haka? To ki yi haƙuri mana kin ji? Tsoro kike ji ne? Ta yi saurin gyaɗa mishi kai tana shashshekar kuka da faɗin, ni ka kai ni gida, gidanmu zan je. Sai kuma ta ƙara sakin wani sabon kukan. Shi ma cikin lallashi ce, shh, to ya isa haka. Ki yi shiru mana, ai yanzu ma za mu tafi. Take ta ɗago jajayen idanunta ta kalle shi tana faɗin, yanzu yanzun nan ko? Kanshi kawai ya gyaɗa mata yana nazarinta. Sai da ya gama tsara wayan da zai mata a ransa sannan ya miƙe tsaye yana faɗin, to mu je in kai ki gida. Kamar wadda take jira ta miƙe tsaye, dama kuma kominta na hannunta. Lalle ƙawa ya ga alamun babu kowa mai tahowa, dan baya buƙatar kowa ya san da fitarsu, musamman masu Anisa. Sannan ya ƙara jan hannunta suka fito cikin hanzari. Dare da ya wuce da ita inda motarsa take a fake, ya buɗe mata ta shiga, sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Ya ja suka fita daga gida. Dan da suka kama hanya sai rarrashinta kawai yake yana kwantar mata da hankali. Bai tambaye ta akan abin da ta ga suna aikatawa ba da Zi, amma ya sani sarai duk damuwarta kenan. Bai so ta gani ba, duk da ya san kwakwalwarta ba za ta iya fahimtar komai ba a yanzu. Ta yi kankanta da ta ga irin waɗannan abubuwan. Sannan baya son Tahir ko wani a gidansu ya ji labarin abin da ya faru a yau ɗin. Dan ya san idan har Tahir ya ji wannan abu, to kuma shi kenan sai dai ya ban kwana da alaƙarsa da Wasimi. Kuma abin da baya so kenan, dan yarinya tana da muhimmanci a gare shi. Saboda a ran shi ya gama rayawa ita ce za ta zama matar shi nan gaba. Ga ta da kyau, bata san komai ba, mafi muhimmanci babu wani namiji da ya taɓa saninta. Wani ƙayataccen murmushi ne ya kubce masa saboda wannan tunani da yake ayyana a ransa shi kaɗai. Yana murza sitiyarin mota yana sata kallon Wasima da ta yi zugum a gaban mota tana ta kallon gabanta. A yau ɗin nan wannan tunani na mallakar Wasima a matsayin mata ya bijiro masa, amma sai ya ji gaba ɗaya so mazaƙuwa da lamarin. Da haka ba zai wani bari ta ƙara shekaru mai yawa ba, zai turo magabatansa a yi magana a bashi aurenta, tun ma kafin wasu mazan irinsa su lalata mata rayuwa. Zai aure ta ne kawai da zarar ta cika shekaru 16. Zuwa lokacin ya san shi ma ya zama babban likita mai kuɗin gaske.
Kuma ya sha alwashi a cikin ransa cewa daga yau zai so maɗaukar ɗawainiyar rayuwarta. Zai bi komai daki-daki, ko da hakan yana nufin ya sako iyayensa a ciki. Kuma lallai zai shagwaba ta kafin wannan lokacin. Satar kallonta yana daɗa faɗaɗa murmushinsa. Babu jimawa sai ga su a ƙofar wani katafaren shagon siyayya. Lallaɓa ta yi sosai ya ce su je ciki tare ya siya mata kayan wasa. Ita kuma dama abin da take so kenan, ta ga ta mallaki bebin roba da ababen wasanni na yara. Ba ta yi wani gardama ba ta sako ta bishi suka shige cikin shagon. Da gangan ya riƙa siya mata abubuwa masu kyau da ɗaukar hankali, musamman don ta shagala da wasa ta rufe bakinta akan abin da ta gani tsakaninsa da Zee ɗazu. Jakukkuna uku ya ciko mata da shopping kala-kala, banda su 'yar tsana da bindigar wasa, kayan makulashe kan ma ba a magana su, domin kuwa su pack-pack ɗin chocolate da candies su ne ya siyo mata himili guda. Duk farin ciki ya biya mamaye Wasime, abinka da yaro, wai har ta mance da damuwa da ta shiga ɗazu. Abubuwan wasanta ne kawai a gabanta, ga shi duk abin da ta nuna mashi shi ya siya mata. Sai ya ji daɗin ganin yadda ta saki ranta ta dawo normal sosai. Daga nan gida ya wuce da ita direct lokacin ana fitowa daga sallar la'asar. Duk da ba yanzu ya so ya dawo da ita ba, amma saboda abin da ta gani tsakaninsu da zai sa dole ya dawo da ita. Yana danna hon Malam Musa mai gadi ya taho da gudu ya buɗe masa, saboda Saib yakan ɗan musu ihsani. Shi yasa da zarar sun ga motarsa ba sa tsayawa yin gardama suke buɗe masa ƙofa da gaggawa. A cikin harabar gidan ya yi fakin, sannan ya kalli Wasima cikin sauƙi a jiya zuciya ce, "Beauty na, gashi na kawo ki gida." Ta yi ɗan murmushi tana faɗin, "Ai na gode." Ya ce, "To yanzu sai gobe kenan?" Ta ya matsa fuska tana faɗin, "La, ashe ba za ka shiga ciki mi wasan ba kenan?" "A'a, zan zo mi wasa mana, amma sai kuma ya yi shiru, ita ma ta yi shiru. Can kuma sai ya riƙe hannunta cikin nasa ya kafe ta da idanun shi. Cikin murya mai sanyi ce, "Ki yi haƙuri akan abin da ya faru ɗazu, kin ji beauty na. Na san mun baki tsoro, amma ba laifi ba ne fa. Waccan antin ce ba ta jin daɗi, shine nake mata wasa. Kin gane?" Numfashi ta ja ta yi ƙasa da kanta. A hankali ta soma magana ƙasa-ƙasa tana turo baki a shagwaɓe. "Ni fa ban sani ba ne. Yo ai kai ne ka tafi ka ƙyale ni a can wajen, ni kuma ina ta jin fitsari. Shine ɗaya antin nan wa ma take da suna? Ta kawo ni in yi. Ita kuma matar sai ta bar ni a wajen. Ina tafiya ta kawai sai na ji nishi nishi, ashe ma kai ne da waccan masifaffiyar matan. Shi ne na tsorata, na rasa me take maka, na ga kuma kana ta kuka, ita ma tana yin kamar mayya. To shi ne na tsaya ina ta kallon ku, sai kawai na ga shh, ya isa haka magana. Sai biya katse ta. Babu komai fa, babu abin da muke yi. Ai na faɗa miki wasa kawai muke. Ke ma gobe idan na zo sai mu namu wasan ko? To, Wasima ta amsa, ta ƙara da faɗin, irin wannan wasan mu ma za mu yi? Ya ja karan hancinta yana faɗin, a'a, ke ba za mu yi irin wannan wasan da ke ba, wani daban za mu yi mai kyau. Ta yi dariya ita ma tana jin daɗin abin da ya furta. To amma za ki min wani alƙawari. Alƙawarin meye? Wasima ta tambaya. Ya riƙo ɗaya hannunta yana faɗin, kina ji na ko? Ta kafe shi da idanu kawai ba tare da ta ce komai ba. Dan Allah Wasima, kar ki faɗa kowa labarin wasan da kika ga muna yi da anti. In ba haka ba idan Bilta ta ji za ta gaya wa Tahir. Kin ga shi baya son wasa sai ya hana ki zuwa wasanki. Eh kuma haka ne fa. To ai ni ma ba zan gaya masa ba, ba zan ma faɗa kowa ba. Ya murmushi yana sumbatar goshinta. Yauwa yarinyar kirki. To maza mu je a raka ki da kayayyakinki. Cikin murna da zumuɗi ta sauka ta nufi cikin gida, shi kuma ya biyo ta da kayayyakin. Suka shigo daidai Bilti za ta shiga kicin. Sosai Bilti ta sha mamakin ganin dawowarsu da wuri, kuma hakan sai ya mata daɗi. Da fara'ata ta fuskance su tana faɗin, sai har kun dawo? To fa mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bai amsa ta ba, sai kuɗi da ya ciro daga cikin aljihun wandonsa ya miƙa wa Wasima yana faɗin, to ga wannan, barka da sallanki. Ta wani daka tsallen murna ta karɓi kuɗin tana faɗin, na gode yaya Saib. Bilti ma ta ƙara masa godiya, sai ita ma ya zaro 10,000 ya aje mata akan tebur sannan ya musu sallama ya fita. Wasima ta jiyo da murna sosai, ta miƙa Biltu kuɗin duka cikin zumuɗin murna tana faɗin, ungwato ki ajiye mana, ni ba zan miki rowar kuɗina ba. Ni fa kayan wasa kawai nake so, mu je ma nuna miki bebi na ki gansu, suna da yawa wallahi. Ta faɗa tana cafko hannun Biltu tana janta don su je wajen kayan cikin farin ciki. Biltu dai dariya tai tana janye hannunta, saboda tsabar farin cikin da Wasima take ciki duk ya zautar da ita. Tab Deja. Lallai sai ka ɗauko dalaba ganmu. Aure. Abokan hira, kuna tunanin abin da nake tunani kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.